Barka da zuwa tashar Taska. Danna subscribe.
Daga Najeriya. To amma ba komai, Allah ka ba mu rai da lafiya da arziki da wadata. Mai girma shugaban ƙasa, daɗi na da abin da kake ƙara wa talakawa, man fetur ko wutar lantarki ko ma me kake ƙarawa. Daɗi na ba cewa kake 'yan opposition ne ka ƙarawa ba, cewa kake har firgitaccen 'yan jam'iyyar ku. Domin idan aka kalli ɗan jam'iyyar APC, aka kalle mu mu 'yan cikin PDP Kwankwasiya, ai an san suwaye suke cikin kwanciya hankali, suwaye suke cikin yalwa arziki, suwaye suke ba su kiɗime ba, ba su ruɗe ba. Yanzu mafi akasarin 'yan jam'iyyar nan ta APC, wallahi idan ka gansu a guje, su a tsaye kamar masu wankin doki. Wannan abubuwa abin takaici ne, amma mun gode wa Allah. Allah ya kama lokaci, lokacin da mai girma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake wa mutane wa'azi, kar ku zaɓi waccan jam'iyyar, bata dace da ku ba, ku zaɓi PDP, tsagin mari PDP ita Kwankwasiya. To gashi kuma muka yi rashin sa'a, muka zo muka ɗora gwamna, amma ni abin da nake gode wa Allah kullum, mun ɗora gwamna mun soke gwamna, mun ɗora Ganduje mun sauke shi, amma ya ƙi yadda ya karɓi ƙaddara. Duk da dai abubuwa da yake yi talakawa ba sa jin daɗi, ya sassoka kaya iri-iri a ajiyarsa, an yi zarginsa, kuma har yau bai fito ya ce ba shi ba ne. Gashi nan na zo gurin wani mai aski ma zan yi aski, na gan shi da gemu ya kai kamu 7, gemun gaba ɗaya, yaro ne fa, na girme shi, amma duk furfura. To madalla Allah, sai kowa ya shirya, lokaci zai zo idan aka yi zaɓe irin inda aka yi 2015, za mu zaɓa, za mu kasa, za mu raka, za mu jira, za a gaya mana abin da muka zaɓa. Ba wani mahaluki da ya isa kowaye shi wanda zai sake mana sakarci irin na 2019 nan. Wallahi wallahi da mun san wulakancin da za a yi mana kenan, wallahi mutanen nan da mun nuna musu ƙarya suke yi. Mu muke da yawa, mu muke da al'umma, mu al'umma suke so, amma aka ɗauko minority aka ɗora akan majority. Wannan abubuwa abin takaici ne, amma babu komai, lokaci yayi. Duk abin da gwamnatin Kano ko gwamnatin tarayya za ta yi muku, babu komai. Talakawa, ku dai wasa ƙuri'arku, kuma ku wasa hannunku, kuma ku jira idan lokaci yayi. Idan kuka yi zaɓe, in za a kwana 7 a gurin, ku tani mu tanadi abinci tun yanzu mu shiga dashi. Wallahi idan muka yi zaɓe, ba mahalukin da ya isa in sati za a yi mu bar gurin ba a gaya mana abin da aka zaɓa ba. Wallahi ƙarya suke yi, domin wa'annan abubuwan ya nuna cewa ba a kishin al'umma, ba a san al'umma, ba ma a iya mulkin ba, ba a ɗauki tsarin ma da za a taimaki al'umma ba. Yanzu irin wa'annan bankaurar da daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin jiha suke, wanda takaici ne ya fice wannan? Titi ne daga Kano zuwa Abuja, mai girma Janar Ibrahim Badamasi Babangida a wata 18 yayi. Ka duba, faci za a yi, kamar riga ce a ce ta yage, za a yi mata faci, tela ya ɗinka ta a wuni ɗaya, ka ba mai faci ya yi sati 3 bai iya ɗinkawa ba. To me amfanin irin wannan aikin? Ka je kudu ka ga irin ayyukan da aka yi musu. Mu saboda ba ɗanmu ba ne, yana ganin kamar ba namu ba ne, yana ganin kamar ba mu zaɓe shi ba, kudu ne suka zaɓe shi. To muna gaya talakawa, shekara 8 da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi, idan aka batta an yadda ya shekara 8, kuka sake zaɓen ɗan kudu, to shekara 16 kenan suka yi. Saboda haka duk mai ruwa da tsaki, duk mai son talaka, duk wani mai arziki, duk wani malami, ka duba dai abubuwan da suke faruwa. An buɗe inda ake buga bal, an buɗe inda ake kallon bal, an buɗe inda ake duk abin da aka ga dama, amma wai ba za a yi karatun allo ba. Ita corona karatun allo ne ba ta so, ita corona ƙiyamun laili ne ba ta so, ita corona zuwa masallaci ne ba ta so. Akwai takaicin da ya fice wannan? To lokaci yayi, talakawa ku shirya. Daman abubuwan da muka daɗe muna gaya muku kenan. Shugabanni, kar mu sake yin shugabanni irin waɗanda za su je a gaisa da su su saryan mana da haƙƙi. Wanda duk ya saryan mana da haƙƙi zai ga abin da zai faru da yadda Allah. Amma ba za mu ce komai ba yanzu sai lokacin yayi. Idan mutum zai mana kini bibi ko karambani, to a nan ne zai gane cewa mu ɗan bana bakwai ne. Salamu alaikum.